Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Fauziya D Suleiman. Kamar da kuka sani, ni marubuciya ce ta littafan novel sama da shekaru 25, da ta littafan Hausa kenan, adabin kasuwar Kano, wanda ba ma gudun shi. Sannan kuma ni marubuciya ce ta fim, wato script writing, wanda muke wa san masana'antar mai albarka, masana'antar Kano, shi ma kusan tsawon shekaru, na dai manta tsawon shekara, amma za su iya 13 zuwa 15 su ma, alhamdulillah. To, bayan tsari da aka zo da shi na rubutun fim mai dogon zango, wato series, mutane suna ta sha'awar cewa suna so su koyi wannan tsari na rubutun series, wanda akwai marubuta da yawa wanda wasu na rubutun novels din ne suke so su juya su koma wancan tsari na rubutun script writing, screenplay kenan. Wasu kuma ma script writers din ne suke so su ƙara samun ƙwarewa, duba da cewa mu mun dan jima a cikin harkar, tunda tsawon shekaru 11 muna wannan abu. Alhamdulillah, ko ba komai, ko yaro ne aka haife shi kai shekaru 11 ya samu gogiya, balle an samu training, an samu horo kala kala. To, mun yanke shawarar cewa mu da wasu marubuta cewa insha Allah za mu fito mu koya wa wasu masu sha'awa wannan script writing din, wato screenplay, domin su san ka'idojin. Amma magana ta gaskiya, bayan mun yi post, na ga mutane da yawa sun nuna sha'awar su na cewa suna so za su yi wannan abu. Sai dai magana ta gaskiya, ba a koyar da rubutu. Abin da ake koyar shine dabarun rubutu, wato kamar shi ka'idojin nan da ake screenplay din, ko kuma a nuna maka ka'idojin nan da zaka koya rubutun novel din ne ma. Ka'idojin shine ake koya, ba a koya rubutu. Idan mutum an haife shi da baiwar shi na rubutu, za ga wannan baiwar, talent din yana nan, sai dai a ƙara nuna mai yanda zai bi yayi, wanda zai zama cewa ya zama ya riƙe masu kallo kuma ya jima yana yi. Yanke shawarar cewa yanzu za mu fara koyawa, za mu samu wasu mutane mu yi training ɗinsu akan wannan tsari na screenplay din, saboda muna buƙatar marubuta sosai, wanda mu girma yana kama mu kuma ayyukan suna mana kasawa. Za mu koya wasu yadda ake wannan script writing din, screenplay, domin su koya, domin a samu abin ya zama da yawa. Amma mutane da yawa sun nuna sha'awar su akan cewa suna so su yi wannan abun. Sai dai magana ta gaskiya, kamar da na faɗa cewa dole marubuci shi an haife shi ne da abun, ba rubutun za mu koya ba, a ka'idojin yadda ake rubutun da dabarun screenplay din za mu koya. Saboda haka yanzu tsarin da za mu sa, za mu ɗibi mutum 100 daga ko ina ne, amma ba za mu ba mutum accommodation ba. A nan Kano za mu training din, za mu sa nan time din, za mu sanar da lokacin da za mu, amma za mu faɗi ka'idojin da muke bukata a wannan lokaci. Wanda zai iya zuwa ko daga wata jiha ne, zaka iya zuwa, kyauta za mu yi. Amma ka'idar da za mu yanzu, za mu wari mutum 100. Yanzu akwai ka'idar da za mu sa da za mu gane cewa eh, mutum marubuci ne ko ba marubuci ba ne. Yanzu misali kamar wanda kuka gani nan, blocking ne da ake cewa blocking, wanda shine sai ake fara yin shi sannan ake yin screenplay, wanda za mu iya ce mai short story ma kenan. Kamar short story mutum zai iya yi ba zai sai blocking ba. Ko mutum ya iya blocking, zai iya farawa. Abin da muke bukata dai, kalmomin da muke bukata wanda za a mana wannan dan takaitaccen labarin da shi, shine muna neman words, kalmomi kar su wuce 2500. In kuma feji ne, kai ya wuce feji 3 zuwa feji 4 mutum zai iya turo. Zan yi rubutu daga baya bayan mun tattauna da sauran, za mu faɗi lokacin da nambar wayar da za a tura mana wannan ta WhatsApp. Sai mu wari guda 100. In muka wari guda 100, za mu karanta, za mu rarraba wa mu muka karanta mu gani wanda muka ta rubutun shi yayi, mun gano cewa yes, wannan yana da idea da zai iya rubuta film, zai iya screenplay. To, za mu wari mutum 100. Idan muka wari mutum 100, za kuma mu karanta. In makaranta, a cikin mutum 100 za mu wari mutum 50 wanda su za mu ba wani training din insha Allah. Mutum 50 za mu ba training. A cikin mutum 150 kuma da za mu ba training, su ma bayan mun gama ba su training, mun nuna musu ka'idojin, in Allah ya sa sun iya, sun koya, sannan za mu ba su shi ma dan short story, mu ce su je su yi mana, wanda ba zai wuce 15 pages ba, ba zai wuce falle 15 ba. Misali, zai fara labari farko ƙarshe a dare mana shi. To, shi kuma a nan za mu wara idan mun samu da yawa yadda muke so, falillahi alhamdu. In ba mu samu, ko mutum biyu muka samu ko uku muka koya wanda suka iya din, suka kware, alhamdulillah. Amma muna so akalla a ce mun samu mutane da yawa da muna da marubuta da yawa da suke buƙatar sun samu assistance da su ringa taimaka musu gurin rubutu, kuma sannan a yi training ɗinsu su ma wata rana a ce wa'annan su ne. To, za mu wari wasu in mun samu daga 50 ɗin nan, da abin da muka samu, 10, 20, 30, uku, in ma ɗaya muka samu, falillahi alhamdu. Balle muna fatan Allah da za mu samu fiye da haka. To, wannan sanar da na fitar cewa za a ƙara rubutu a fejika na Instagram da Facebook da kuma WhatsApp groups za mu tura, kila ma har TikTok ma za mu saka. Za mu gaya mutane ta inda za su tura wannan labaran nasu, wanda ba za su wuce falle words 2500 ba, kuma ba su wuce falle 3 zuwa falle 4 ba. Na gode, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara a wannan yunkuri da muke ƙoƙarin yi mu marubuta. Assalamu alaikum.